Wata rana ina tafiya, kawai wani abokina ya tare ni. Ya tare ni kuma yana tare da wani damuwa haka da ke damunsa. Sai yake sanar da ni kan cewa kasuwancin shi ne gaskiya ya samu matsala. Kasuwancin shi ya yi ƙasa, ya durƙushe, in fact dai babu kasuwa. Kuma a yanzu komai ya rikice mishi, kuma kuɗin da ke tattare da shi bai wuce ₦100,000 ba. To don haka don Allah yana so in ba shi shawara. To a wannan bidiyo zan ba mu amsan da na bashi saboda kuma ku amfana. Zan faɗa mana kasuwanci guda biyar da mutum zai iya fara su da ₦100,000 kacal, kuma sannan ya ci riba, kuma sannan kasuwancin nashi ya girma, ya bunƙasa, ya zama babban kasuwa. Hanya na farko shine sai da ruwa da kuma soft drinks, wato pure water da kuma soft drinks. So wannan kasuwanci ne wanda ₦100,000 zai isa ka fara shi, kuma abubuwan da kake da buƙata ɗan kaɗan ne. Kamar yanzu misali, kana buƙatan flask babba, kula, sannan kuma kana buƙatan ƙanƙara, sai kuma kuɗin da zaka siyo soft drinks ɗin da pure water. So a wannan abu ne mai sauƙi. In ka samu junction mai kyau ko ƙasan bishiya ko wani wuri mai jama'a haka, ka samu location mai kyau, ka je ka samu kulan ka, ka sa ƙanƙara, ka sa soft drinks ɗinka, ko kuma ka samu baro kura haka wanda wasu suna tura kura a ciki, za ga sun jera soft drinks haka, sun zuba ƙanƙara, sun sa buhu, an rufe, an sa soft drinks. 70,000 zai isa ka siyo jarin pure water da soft drinks, kuma sannan yana da riba sosai. Riban shi shine wani ana samun, ana siyowa a kuɗin guda 10, ka sai da guda 12. Wani ana siyo guda 24, a ci riban. Ana siyowa a cikin kuɗin guda 20, a siyar a kuɗin guda 24. Amma wani wuri idan ma kana da, idan location ɗinka na masu kuɗi ne, za ga ya ma fi tsada kuma an fi cin riba a kan shi. So wannan kasuwanci ne wanda yake da sauƙi kuma bai buƙatan shago, kuma 100,000 zai isa ka fara shi, ka sai haɗa komi da komi ka fara shi, kuma yana da riban da za ka bunƙasa kasuwanci ka kuma ka ci daga ciki. Sai kuma business na biyu. Na biyu shine siyar da detergent da sabulai, wato me, omo da sabulai na amfanin yau da gobe. Za ka iya, 100,000 zai isa ka haɗa teburin ka ɗan ƙarami, 100,000 zai isa ka siya bako, 100,000 zai isa ka siyo omo iri-iri, Viva ne, Clean ne, Sunlight ne, waye, Gudumama ne, ka siyo su da yawa, ka siyo Hypo, ka siyo sabulun wanki, wanka da sauransu, ka siyo Maclean, ka siyo brush, duka wayannan zai isa ka siyo su a 100,000, kuma zai isa kai ɗan ƙaramin tebur ɗinka, sannan ka sai bako. Amfanin shi shine in ka samu location mai kyau, safiya na yi za ka ɗauko kayan omonka da wanke-wankenka a bako, sai ka zo ka kasa su a teburinka. Yamma na yi ko dare na yi ka tashi, sai ka tashi ka fita ka tafi. So za ka samu mutane da yawa za su dinga siya, masu sari za su dinga siya. Idan kana da wayo ma za ka iya yin package na family, ka sa babba, ka ce duk wanda ya siya wannan package ɗin a wata ya ishe shi a gidan shi, ba zai ƙara siyan wani ba har sai wani wata. So duka wannan salo ne na kasuwanci da mutum zai iya farawa kuma ya bunƙasa shi a hankali, kuma sannan da ₦100,000 kacal za ka iya fara shi. Kasuwanci na uku da mutum zai iya farawa 100,000 shine fruit and smoothies. Mutum zai iya fara sai da kayan marmari, sannan kuma ya dinga markaɗa su ana shan su a matsayin drink. Kamar yanzu misali ne, 100,000 zai isa ka siyo su ayabanka, su kankananka, su abarba da sauransu. Sannan kuma a gefe guda za ka iya yin tebur duka a 100,000. Sannan kuma a gefe guda za ka iya yin me, za ka iya samo blender ka, ko da sakan ne, ka dinga markaɗa wa mutane, kana sa musu a roba da straw suna sha. Yawwa, za ka iya samun location mai kyau, ko gaban mai shayi ko gaban mai nama. In dare yayi ka dinga buɗewa. So dama an fi cinikin wannan da daddare. Ka sai da kayan marmari, sannan kuma ka markaɗa wa mutane suna sha, ko kuma ka dinga markaɗa musu da ƙanƙara suna sha a matsayin smoothie. Wannan shi ma kasuwanci ne da za ka fara shi da 100,000, kuma sannan zai karɓu, yana da riba da za ka ci a ciki, kuma sannan ka bunƙasa kasuwancinka. Sai kasuwanci na nawa kenan? Na huɗu shine wanki da guga. Wanki da guga za ka iya fara shi da naira nawa? 100,000 kacal. Za ka iya siyan charcoal ɗinka da 100,000, za ka iya yin tebur ɗinka da 100,000, za ka iya siyan robobi da 100,000, Wurin da za ka yi mai sauƙi ne. Yawwa, wurin da za ka yi mai sauƙi ne, baka da buƙatar wuri babba. Ko da wurin bishiya ne za ka iya sa igiyoyin shanyanka. Amma a shawarce ni zan iya cewa ka je wurin car wash, ka je ka buɗe wanki da guga kusa da masu car wash. Saboda su kansu customers ɗin da suke kawo car wash ɗin, su ma za su iya baka wanki da guga. Sannan za ka yi partnership da masu car wash ɗin, ya zamana kana ba su kaso 20 na dukkanin riban da ka samu. Amma a me za su dinga ajiye maka kayayyakinka a ofis ɗinsu, sannan kuma wurin da suke shanya kai ma za ka yi amfani da shi wurin yin shanya. So ofis ɗinsu zai zama ofis ɗinka, kai kuma za ka yi guga ko a gefe ne za ka iya sa teburinka. Wannan mai sauƙi ne, za ka iya gudanar da kasuwancinka. In kuma ba haka ba ne, za ka iya zuwa wurin mai gari ya baka wuri. Domin mai gari ya baka wuri, za ka iya siyo kwano sakan da katako sakan, a buga maka kiosk, irin ɗan kiosk ɗin nan da ake yi, za ka sa teburinka a ciki ka guga. Duka wannan zai ishe ka yi a 100,000, kai setting ka fara wannan kasuwanci na wanki da guga. Sai kuma kasuwanci na biyar na ƙarshe, wanda ni ne na ba shawara a kai na ce ci gaba, shine cleaning services. Cleaning services ɗin ya kasu kashi biyu. Na farko, za ka iya amfani da 100,000nka da kake da shi, ka je ka siyo, ka je ka yi rijistan kamfani na cleaning services. Yawwa, ka yi rijista, ka duk takardun da ake da buƙata, ka yi logo da sauransu. Sannan me? Sai ka nemo ma'aikata. Sai ka nemo ma'aikata, ka ce, to wayannan za ku dinga aikin nanny? Eh. Wannan za ku dinga aikin shara? Eh. To zan ɗauke ku aiki, amma fa sai an samu. Kai kuma sai ka dinga bibiyan private school, ko kuma me, ka dinga bibiyan ma'aikatu irin su banki da sauransu. Duk wanda yake da buƙatar ma'aikata nanny, yan goge, sai ka ce kai kamfaninka kana kawo mutane ma'aikata. To sai ka dinga kai musu ma'aikata. Da an ce wannan private school ɗin tana buƙatar nanny guda uku, sai ka tura ma'aikatan. Wannan private school ɗin tana buƙatar nanny guda biyar, ka tura. Su private school idan sun biya nanny 20,000, 30,000, misali a bashi 20,000, kai kuma sai ka biya su 15,000. Saboda me? Kamfani za su biya 20,000, kai kuma sai ka biya ma'aikatan nawa? 15,000. So wannan kasuwanci ne mai riba ƙwarai da gaske, sannan kuma ba tare ka wahala ba. Sannan gaba na biyu shi kuma na wannan cleaning services, za ka iya siyo kayan aiki, su mopper ne, detergent ne, irin su bleach ne haka da sauransu. Dukka za ka iya siyo su ka tara su wuri ɗaya, sai ka ce to kai ma kana da kamfani na cleaning services, wanda a gidajensu toilet ɗinsu ya datti, za su kira kamfaninka kuma ku zo ku wanke. Ofis ɗin mutum ya datti, za a kira ka zo ka goge, kamfani ku zo ku goge a biya ku. Gidan mutum ya datti, zai iya baku awa 2, awa 3, ku zo ku goge mai gidan shi tas, ku wanke kujeru ne, a'a waye da sauransu. Wannan shi ma another cleaning services ne za ka iya farawa da naira nawa? 100,000 kacal. Da fatan dai wannan shawara da na bashi kuma zai muku amfani. Ku ci gaba da bibiya na a shafukana na sada zumunta, kuma yi subscribing ɗin YouTube channel ɗina Ibrahim Harande. Sai na ji ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.